Amma Salim, sannu da zuwa. Amma Salim, kana jin inda tana magana fa.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata.
Sannu inna.
Yawa sannu. Kai ku daga ina kake? Fuskar ka gaba ɗaya a murtuke, babu walwala a cikinta, me yake damun ka? Ane maka magana kana ji ka wuce.
Inna, babu komai, ban ji ta bane ba.
To ni ma baka ganni bane ka wuce? Abin da nake so da kai a kullum, ka rinka sa zuciyarka la salama. Duk abin da ya zafi fa maganin sa Allah. Ba abin da ya taba dawwama a duniyar nan wallahi sai ikon Allah. Dan Allah, dan Annabi, ka ringa yin haƙuri. Kar ka je ka samu da wani ciwon da baka da shi. Ka gani zaka bari a cikin wahala.
To shikenan. In nake yi haƙuri, yanzu dai bara na shiga daga ciki.
Shikenan, Allah ya ma albarka.
Natu, dan Allah ki yi haƙuri, ban ji bane ba.
Ba komai, Amma Salim.
Ina da mata, ina son abata.
Kullum damuwa damuwa. Allah kai mana magani. Allah ka yaye masa duk abin da ya dame shi, Allah ka sauwaƙe masa, Allah ya shirya mai shi.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Ina da mata, ina san abata.
Zan ci gaba da zama da kai ne kaɗai idan har ka ba Ma'u takardarta. Na sha faɗa maka ba zan iya sharing ɗinka ga wata ba. Da na yi sharing ɗinka da wata, to gwara ka rasa ni, ni ma na rasa. Na baka kwanaki 3 kacal. Ko ka zaɓe ni ko kuma ka zaɓi.
Ni zan taimaka maka, Salim. Ai ka zama ɗana tunda har zan baka Fa'iza a matsayin mata. Ka zama ɗana kai ma. Duba da yanayin da kake ciki, Salim, yanzu zan baka miliyan 10 zuwa 20. Amma ba fa kyauta zan baka ba. Aro zan baka, ka je ka juya ka dawo min da su.
Dukkan shanu Ma'u da duka abubuwan da ya gada ya bari shi ne za mu ɗauka mu sa shi a hannunka. Kai ne miji.
Baffa, ni gaskiya ban goyi baya a ɗau dukiyar Ma'u a danƙa wa Salim ba. Saboda sai bayan da Salim ya auri Ma'u na fahimci cewa ba mutum ne mai amana ba, Baffa. Tun da fa Salim ya je ya auro Ma'u, aka ba shi Ma'u ya kawo ta wannan gida. Ba ma wanda ya san matsayinta a gurinsa. Kai hatta ma matarsa ba kuma ta san matsayinta ba. Haka yake zalunta yarinyar nan yanda ya ga dama.
Hai, tirƙashi. To wai yanzu ta ina ma zan fara?
Yawa, ya jikin naki?
Da sauƙi, inna.
In ce dai komai lafiya.
Lafiya ƙalau, inna.
Yanzu saboda Allah Ma'u, sai ki wuce ɗaki, ki shiga ke kaɗai ki tsulu a cikin ɗaki? To ba dai wannan ba. Kin samu kin tambaye shi abin da yake damun shi?
Eh inna, ni ma na yi ƙoƙarin na tambaye shi, amma kuma bai ce min komai ba. Ya dai ce kansa ne yake ciwo, amma dai ni ina ganin kamar da wani abu.
To, ko ma dai menene, Allah ya yi masa.
Amin inna.
Ka, abun ba daɗi.
Ke, Ma'u! Ma'u!
Na'am!
Wai me kike yi? Zo mana ki bani man shafawa in shafa. Ina man shafa wannan? Na dudduba ban gan shi ba.
Allah sarki. Amma Salim, ai babu mai. Jiya da zaka fita na ce maka ka taho mana da mai, amma baka taho da shi ba.
Ya salam, yanzu Ma'u haka zan fita? Ban shafa man shafawa a jikina ba? Busu-busu fa zan yi, kuma kin san yanzu sanyi ake yi.
To ai Hamma Salim, sha'anin mantuwa ne.
Ai Ma'u, ba wai sha'anin mantuwan ba ne kaɗai, wallahi abu ne ya haɗa mun 10 da 20. Ma'u, wannan yanayi na babu shi ya fi damuna fiye da komai ma ni a rayuwa.
To ba komai, bari na je na karɓo maka na inna sai ka shafa.
To shi kenan, na Allah ɗan yi sauri.
Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Yawwa, ta shiga. Hello? Elvis. Kana ina ne? Kana dai ina ne yanzu? Wata muhimmiyar magana nake so mu yi da kai. Ni ina gida, na yi wanka kawai fitowa zan yi. To ba damuwa, yanzu fa zan fito ba.
Ina da mata.
Ma'u, kin ga yanayi na rayuwa ko? Wai yau mai doki ne ya koma kuturi. Kai.
Kakka damu. Insha Allah komai zai wuce.
Da yardar Allah komai ya kusan zuwa ƙarshe.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata.
Wato Elvis, abubuwa ne sun damalmale min. Wallahi tamkar na ɗora hannuna a ka in ce wayyo.
In banda abinka Salim, ai ba sai ka ɗora hannu a ka ba. Duk wanda ya san ka a baya, ya kalli yanayinka, ya san a huɗu kake ba a uku ba.
Wai Elvis, abun mamaki kamar ni a ce wai na fito daga wanka, a ce wai man da zan shafa ma yana gagara ta. Kai! Amma Allah ya ji ƙan Ilham ba don ta mutu ba. Wallahi Elvis, sai yanzu na gane Ilham wace ce ita a cikin rayuwata. Tun da fa muka yi aure da Ilham, ban taɓa sanin wani menene ma kuɗin cefane ba. Kai, hatta da duk wani kayan amfani na gida, komai fa Ilham ita take yi. Amma wallahi Elvis, tun da Ilham ta sa ƙafa ta tafi gida, ni gabaki ɗaya komai ya taɓarɓare min a rayuwata. Ni abun mamakin ma hatta wajen aikin ba samun zuwa nake yi ba. Da na fito sai in rasa ma ina zani. Matsaloli ne daga wancan sai wancan.
Na rasa ma yaya za a yi in gano bakin zaren nan. Don Allah abokina, abin da nake so da kai, ka bani shawara. Ka dai san halin da nake ciki, gashi na gaya maka.
Ga bakin zaren nan yana ta bibiyar ka, amma kana watsar da shi?
Ai ban gane abin da kake nufi ba, me kake nufi ne?
Ai Fa'iza ita ce bakin zarenka.
Gaskiya ne, na san da haka. Amma gaskiya Elvis, ni dai akwai abin da nake jin tsoro.
Da za ka kama ta kai da matsala, ina ganin shi kenan kun yi bye bye.
Ina tsoron abin da ya faru tsakanina da Ilham ya ƙara faruwa irinsa nan gaba.
Kai malam, babu wani abu da zai faru, ina gaya ma. Idan har abin da ka faɗa min baban Fa'iza ya gaya maka gaskiya ne, matuƙar in ka auri Fa'iza, ina mai tabbatar ma kai da talauci kun yi fam fam fam.
Abokina, duk abin da na gaya maka gaskiya ne kamar yadda na gaya maka, babu ƙarya a ciki. Wallahi ta kai ni har wajen mahaifanta. Mun zauna mun yi magana ni da mahaifinta. Mahaifinta ya yi min alkawarin wasu maƙudan kuɗaɗe wai idan har na amince na auri Fa'iza. Amma fa Elvis, da sharaɗi, sai da ya ce bashi zai bani kuɗin nan ba fa kyauta ba. Amma fa ya jaddada min cewa duk faɗin duniyan nan babu abin da yake so sama da Fa'iza. Kuma ya ce min duk abin da ya mallaka na Fa'iza ne. Ni abin da na gaya masa gaskiya daga ƙarshe ce mai ne gaskiya zan yi shawara, zan je in yi shawara.
Amma Salim, baka da hankali ko? Shawarar uwar me za ka yi? Arziki yana bin ka sai wani kakkauce a kai.
Kaga Elvis, bashi fa ya ce zai bani ba fa kyauta ba.
In banda abinka, siriki yana bin sirikin shi bashi ne? Kai dai kawai ka karɓa. Irin wayannan masu kuɗin gwada mutane kawai suke su gani. Muddin ya ga ka riƙe mishi 'yar shi bisa amana da gaskiya, bana tunani zai ƙara tambaye ka wannan kuɗin.
Allah abokina, wai da gaske kake kawai hikima ce ba bashin zai bani ba?
Salim, I'm telling you the truth.
Ai ko Elvis ka taimake ni wallahi, ka bani shawara. Da fa ni ji nake kamar na karɓa kamar na ƙi karɓa, amma tun da ka zo min da wannan maganar, ai kawai amincewa zan yi. Ni tsoron da na ji, ka ga dai ni ba ɗan kasuwa ba ne ba, ban san ta yaya za a yi in juya naira miliyan 10 har 20 ba. Ka gani akwai abun tsoro tun da ni ban iya kasuwanci ba.
Salim kenan, ai kawai ka karɓi kuɗin nan. Salim, yanzu abin da nake so da kai, ka haɗa ni da Fa'iza, domin na lura idan aka bi ta kai za a yi losing opportunity gaba ɗaya. Kai, ni fa barin gaya ma, irin wannan opportunity nake nema. Shi yasa kaga har yanzu ban aure ba, ina nan ina can. Na samu irin wannan opportunity na zama gara ba zai yiwu ba.
Allah Elvis, shi yasa ka ƙi yin aure kenan, sai ka samu irin kwasassu kenan.
To mahaukaci da ni da zan je na auri parasite na zama virus ba zai yiwu ba.
To shi kenan, yanzu ma bari ka gama in kira Fa'iza kawai.
Ok, yauwa, ba damuwa, kira daga ce mata lallai lallai ya kamata mu haɗu dukkan mu tattauna a sanya za a yi.
An gama, yanzu kiran da zan mata kenan.
Daga yanzu ina gaya ma Salim, ni ne best friend ɗinka, kuma ni zan yi maka best friend a aurenku da Fa'iza. Ai ba wasa da dama.
Allah mutumina.
Kai ba banza ba ne gara, kana so ka zama wancan haka haka kai ma. A'a.
Wato Elvis ka yi gaskiya. Ka ce da tuni na yi wasa da damata.
Ai na lura ƙwarai kuwa kana buƙatar wanda zai haska maka gaban ka tarka gani, dan na lura Salim ba gani kake da kyau ba.
Ba ni da irin abokanai, shi sa nake son ka. Shi sa tamu ta zo ɗaya da kai saboda kai ka fi sanin lamarin duniya.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana ko a
Bismillah mana ki shigo, ba tafiya zaki ba.
Allah kiyaye wallahi. Allah tsare ni in haɗa inuwa ta da ke.
Ai na ji labarin an maki kishiya. Kuma kin haɗa inuwa da ita. Ni ma insha Allahu inuwa ta tana nan.
Ai sai dai wata ba ke ba.
Mayya kawai, kuma duk mai tanki Salim ba zai aure ki ba wallahi, sai dai aure wata.
Na miki Allah ya sanya alkhairi. Malam muje.
Share hawayenki, toshe kunnenki. Share hawayenki, toshe kunnenki.
Na Sokoto birnin Shehu tamu.
Alhikima Medicine.
A gaban idi kwar gabas tamu.
Alhikima Medicine.
Sokotawa ko sun yaba mu.
Alhikima Medicine.
Sun yarda da magunguna namu.
Alhikima Medicine.
Sokoto Alhikima Medicine Najeriya. Sun yaba ko alaƙa da mu da su Allah shi.
Hakika mutanen Sokoto, muna jin daɗin irin addu'o'in da kuke mana da kuma fatan alkhairi. Wannan yasa cibiyar Alhikima take ƙoƙarin ta ga ta share muku hawaye akan irin cututtukan da ke damun ku. Ku dai ku ci gaba da zuwa cibiyar Alhikima domin muna da tabbacin cewa za ku yi farin ciki insha Allahu rabbi.
Al'ummar Sokoto, ku ne shaida, domin ku ba a san ku da faɗar ƙarya ba. Kun ba da shaida akan cibiyar Alhikima na irin ingancin ayyukanta da kuma magungunanta. Da wannan muke ƙara gode muku ta yadda kuke tururuwa kullum wajen karɓar magungunan Alhikima. Cibiyar Alhikima cibiya ce wacce take da manya-manyan rassa a ƙasar Nijar da ma kuma nan ƙasar Najeriya, da kuma jimirin aikawa mutane magunguna a duk inda suke a faɗin duniya. Muna da magunguna kala-kala na kuma larurori da dama. Kai dai idan kana da matsala ko jinya, neme mu ta adires ɗinmu ko kuma ta lambar wayan mu kai tsaye, amma kar ka karɓi magani a hannun 'yan talla da kuma sunan Alhikima. Muna godiya.
Alhikima cibiyar magunguna, zance ake ta zagaye.
Share hawayenki, toshe kunnenki. Ki ina san kina ya.
Baby, Wannan shine Muhammadu Elvis, babban amini na ne, kuma sannan shine babban abokinmu a ranar ɗaurin aure.
Na? Allah sarki, suna mai daɗi.
Haka mayan mata suke faɗa a gari.
Baby, mun haɗu da matarka akan hanya. Abin da ya faru tsakanina da ita, sai na fara tunanin ko shi ne yasa kake ta jan ƙafa akan maganan aurenmu. Gashi Daddy yana nan yana ta jiranka. Kun yi magana da Daddy amma har yanzu shiru.
Haɓa ne, ko kaɗan ba haka ba ne ba. Ni fa yanzu na fi ƙarfin gidana. Ke, tsaya fa ki ji, tun lokacin da na yi wa matan nan kishiya shi ke nan na karya lagonta. Hawa, ai wallahi yanzu bata isa ba, ai ta yi kaɗan.
Ƙwarai ko mutumina, ai ko yanzu na gamsu, kai namiji ne.
Don haka, baby na, ki kwantar da hankalinki, don Allah, ki daina kawo wannan tunanin, kin ji ko? Aure na da ke, ai kamar an yi ma, insha Allah.
To Allah ya yarda. Yanzu dai ba wannan ba. Abu na gaba, Daddy ya kusa komawa Dubai. Dama ina shirin kiranka kenan yanzu sai ga kiranka, na ji daɗin wannan kiran. Ya ce kun yi magana, amma har yanzu bai ji daga gare ka ba. Gashi kuma jibi yake so ya bar Najeriya. Gashi har Daddy yana kwankwanto cewa san da kake min da gaske ne ko wasa kake yi.
Subhanallah, da gaske yake yi mana. Ai ni ban taɓa ganin Salim ya zama serious akan abu irin haka ba.
To amma me yasa yake jan ƙafa? Shi fa Daddy so yake ga mutum ya zama serious a kaina.
Haba Fa'iza, kar ki damu. Ai Salim ya zama serious daga yanzu. Serious sosai, ki kwantar da hankalinki, babu wani problem. Salim, an jima ya kamata ka je ka gana da ma'aifin Fa'iza.
Kun ga, ku dai bari zuwa jibi in ya so sai na je ko?
Kaga yanzu jibi zai yi tafiya, kuma yana da meeting da mutane a garin nan. Gaskiya sai dai ka je yau ko gobe kafin ya bar ƙasar nan.
To shikenan, kina ji na, ba matsala. Sai dai ina ganin kamar.
Haba Salim, kana gani kamar me?
Ka bar shi ya faɗa abin da ke bakinsa.
To shikenan, ina ganin kamar goben ai yayi miki ko?
Yayi.
To ai baki mun wannan murmushin ba. Allah ya kai mu goben.
Amin ya Allah.
Kana kamar Elvis.
Share Hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Mutumina, akwai labari ne?
Ai Bashir, babu wani labari.
Allah isa ba wani tashin hankalin ba ne ya ƙara faruwa.
Zuwa ne wajenka don Allah Bashir, ka taimaka min da rancen ko 3,000 ne. Wallahi Bashir, ga baki ɗaya ni garin ya ci wuta, na rasa yadda zan yi. Ka ganni nan haka, daga nan ni yanzu gida na nufa, amma wallahi ko ƙarfin ƙafa ba ni da shi. Daɗin daɗawa babu abin da na bawa gidan ma, yanzu na san jira na suke kawai na koma.
Tom, kar ka damu. Wankin mota na kawo a wanke min in fita babu kuɗi a jikina, amma tunda manajan abokina ne, bara in karɓa abin da zan baka sai ka tafi. Ka ɗan jira ni. Gashi ko 5,000 ne, ka yi haƙuri.
Yanda kake mun Bashir, na gode. Allah Ubangiji ya ƙara arziki. Ni ma kwanan nan zan maka goma ta arziki.
Kadda wata harka ka samu amma baka faɗa min ba.
Ina sa ran ni ma kwanan nan zan zama wani hamshakin mai kuɗi. Ko ba haka ba?
Kar ka damu, wannan ɗin mai sauƙi ne.
Godiya nake.
Eh, sai mun yi magana ko? To ka gaida gida.
Bai yau aike ba? Kai, Allah ya sa lafiya. Ga rana ta yi har la'asar ta kawo kai? Ba wani ɗan motsin wani abu?
Da mata.
Alhamdulillah.
Ina son abata.
Sannu da zuwa.
Yawwa inna. Ana ciki?
Muna nan ga mu mun yi jigu-jigu ana ta tunani. Lafiya dai ko?
Wallahi inna, wani ɗan uzuri ne ya tsayar da ni.
To Allah ya ma albarka.
Sannu da zuwa.
Sannu Ma'u, wannan kayan abincin ne. Sai a yi maza a je a ɗora ko? Abba, dama na zo ne in sanar da kai cewa na amince da duk abin da ka faɗa, kuma insha Allah ba zan baka kunya ba.
To alhamdulillah, gaskiya na yi matuƙar farin ciki da jin wannan bayanin naka. Yanzu na tabbatar da cewa Fa'iza ta samu mijin aure, kuma zan yi ƙoƙari don ganin Fa'iza ta zama matarka.
To Abba, godiya nake. Ubangiji Allah ya ƙara arziki.
Sannan Salim, ina so ka gane duk wani alkawari da na ɗaukan maka, in dai aurenku da Fa'iza ya tabbata, zan cika mashi. Daga kan kuɗi zuwa abin hawa da gida da motoci ƙwaya biyu da na yi maka alkawari, duk zan tabbatar ma da su bayan aurenku. Kada ka kawo wani mummunan tunani a cikin zuciyarka. Kai ma ina so in ga kamun ludayinka. Sannan dama ce da za ka nuna mini mahimmancin Fa'iza a gurinka.
Abba, wannan magana ta yi mun sosai, kuma insha Allah zan yi ƙoƙari in yi abin da za a zo a gani.
To alhamdulillah, that's very good. Abin da ya rage yanzu shine bari in tashi je in turo maka Fa'iza, tun ɗazu take ɗaukin ganinka.
Ya salam, ya salam. Ai na ɗauka tun yanzu zai bani kuɗin. Gaskiya wannan mutumin ya yaudare ni. Da na san ba yanzu zai bani kuɗaɗen nan ba, da ban furta wannan auren ba yanzu. Allah, Allah, Kar ya sa na hau igiyar zato. To yanzu ina zan samu kuɗaɗen da zan yi amfani da su wajen bikin nan na 'yar gatan baba? Kai, gaskiya da sake. Anya mutumin nan ba ɗaurin talala zai mun ba? Ni da ko matsalar 10,000 ba zan iya magance wa kaina ba. Ina na ga kuɗin da zan kashe har auren Fa'iza ya tabbata? A lalace shi ne in tanadi 500,000. To ina na ganta? In dai ba sata zan yi ba. Gaskiya wannan igiyar zato ce kawai ake so a ɗaure ni da ita. Ni fa dama yarinyar nan ba ƙaunarta nake ba. To na haƙura mana. Kai, gida na alfarma har da jarin miliyan 20. Wannan fa dama ce babba da zan yanke alaƙata da talauci har abada.
Hamma? Amma lafiya na ganka da daren nan baka kwanta ba? Ko dai maganan Anti Ilham ne?
A'a, ba komai. Kinga, koma ki kwanciya ki.
To ya za a yi na iya kwanciya yanzu na yi bacci bayan na ganka a cikin wannan halin? Ai ba zan iya yin bacci yanzu ba, baccin ya riga ya yanke min.
Kinga Ma'u, dan Allah kar ki tayar da hankalinki, ki koma ki kwanciyarki, ni ma yanzu zan kwanta. A'a, Ma'u, ina kuma za ki je da wannan tsohon daren?
Ina so na je waje ne na ɗan yi alwala, sai na zo na yi nafila. Na roƙi Allah, Allah ya fitar da mu daga cikin wannan matsala.
Ina da mata.
Allah sarki Ma'u na.
Ina son abata.
Ma'u 'yar aljanna. To shikenan. Tashi ki je ki.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina son ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Ina da mata, ina son abata.
Kenan. Alhamdulillah, komai yayi. Ma'u! Ma'u! Zo.
Na'am, inna.
Yawwa. Kun ga riƙe. Yawwa, da wannan biredin.
To, na gode mama.
Wannan filas ɗin na ɗaki mai kokon, ai zai ishe ku ko?
Zai ishe mu.
To ku je ku yi amfani da shi. Mu kuma wannan sai mu yi amfani da wannan kokon.
To, na gode.
Yawwa. Kuna ji na? To, ko kuma gashi nan. Amma fa yau ƙosan nan ba yawa. Ɗan kaɗan kaɗan ne, sai dai a ɗan tattaɓa a gutsuri biredi kuma a ƙara.
Wai ƙosai ne, inna?
Ƙosai ne.
Ke mutumin ne yau zan ji daɗi a gidan nan. Kai, ina ƙaunar ki, inna.
Amma kuma dai ba shi da yawa gashi nan.
Ai ba komai, in dai zan ji ƙosai da biredi a gidan nan ina nan.
To alhamdulillah. Allah ka samu dace. Wai bara ku tare.
Ina?
Salim.
Ana nan a zaune?
Ina zaune.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
To inna.
Bismillah Allah. To.
Ni dai zan fita.
To. Har ka fito za ka fita?
Eh inna.
Yau ka makara kayi rana.
Wallahi Allah.
To dan Allah a hanzarta.
Ai na gaji ne jiya wajen aiki ne, na gaji wallahi, shi yasa na makara ma kina ganin ai ko sallah asuba ban fita.
Wallahi to ka san Bashir tun ɗazu yana ƙofar gida ya aiko jiran ka yake yi.
To shikenan inna.
Allah ya ma albarka. Allah ya ba da sa'a.
To sai mun dawo.
To a da lafiya. Allah tsare min kai. Allah ya ba da sa'a.
A dawo lafiya Hamma Salim.
Ke. Dariya lafiyar ki kalau ki fito daga ban ɗaki kamar taɓaɓɓiya ki ringa wannan tuntsura dariya, me kika gani?
Inna ba ki ga karin hular da Hamma Salim yayi ba?
Na gani. Allah wala ke dai shakiya ce yarinyar nan. To ai yanzu Salim sai dai ki taya shi da addu'a. Ai tun da surukansa suka sako shi gaba iyayen matarsa, ai Salim sai dai a hankali.
Tab ɗin.
Ai in ba Allah ya kiyaye ba wata ranka jeran wandansa ma sai ya ɗauka ya ɗora shi a kaya fice kasuwa. Ai yana cikin masifa.
Ai ƙarshen sa gajeren wando karin hulan da yi yau.
Allah dai ya kare, ki taya shi da addu'a. Ki taya shi da addu'a, ni ma da Allah kake sa ni gida.
Barka da fitowa. Wai kai angwancin ne baka yi ba tun kwanakin baya sai yanzu rana tsaka a ce har yanzu baka fito daga gida ba?
Bashir kenan. Wallahi kamar kuwa ka sani kwanakin baya da kake ta maganan nan, ai motsi kaɗan Ilham da na fito za ta ce ina za ka je, yanzu kuma fa.
Ka san har yanzu ina mamakin yadda ka zauna da Ma'u a cikin gidan nan tare da Ilham.
Kai dai bari kawai. Ni kaɗai na san tashin hankalin da na shiga a lokacin da nake wasa da hankalin Ilham.
Na ji ka kira ni a waya kana son gani na, to gani.
Haka ne. Gaskiya ina son mu wata magana muhimmiya ni da kai.
To, mu shiga mota.
Ai dama na sani kina ciki kina yin sana'ar taki ne da kika saba yi. Ilham, matsawar baki ji abin da nake faɗa miki ba, wallahi tallahi kina tare da aiki. Za ki kashe kanki ne a banza a wofi. Domin shi namiji ne Salim, babu ruwansa kuma bai shafe shi ba. In kin je kin ɗora kanki ciwon zuciya ke ta shafa. Yanzu Aisha take gaya min ko abincin karyarki baki ɗauka kin ci ba. Kin bar shi yana can a ajiye a kicin. Yanzu me kike nufi? Kin mai da kanki shashasha kina wahalar da kanki. Yanzu ya kuke ciki da shi? Ya kuka yi da Salim ɗin?
Na bashi nan da kwana 3. A cikin an ɗibi kwana 1.
Tun farko abin da na gaya miki Ilham, da kin bar ni tsakanina da shi na maka shi a kotu, da tuni yanzu an wuce wajen. Kika ce ba haka ba, za ki karɓi takardarki. Amma gashi nan yanzu an gaya miki Salim zai rabu da ke ne? Salin alin? To bari in gaya miki, namiji zuma ne sai an ci shi da wuta. Ni ma kamar yadda ya ɗauki kwana 3 ya baki, ni ma kwana 3 na baki. Idan har ba ku rabu da shi ba, wallahi sai na maka shi a kotu, sai dai ya baki takardarki a kotu. Mara zuciya, ki ta zama ki je ki ciwa kanki wahala. Kar ki fasa.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san kina.
Alhaji Bashir, ka san dalilin da ya sa na ce ina neman ka za mu yi magana da kai?
A'a.
Ina so ka sasanta tsakaninmu ni da Buba. Ya zamanto tsakaninmu ni da shi ba gaba, ni kaina ba na son wannan gabar da muke ni da shi.
Ai gaba gaba ɗayanta haramun ne. Ko da a ce ba ka da alaƙa tsakaninka da mutum, bai kamata ku yi gaba ba. Yanzu dai abin da ya kamata a yi, bari in kira Buba a waya, in ji in yana shago sai mu je mu same shi.
Ka ga Bashir, dakata.
Ba sai ka kirawo shi ba.
Saboda me?
Na san halin Buba, muskilin mutum ne. Abin da nake so da kai yanzu, ka kunna motan nan mu tafi gurinsa dare kawai za mu same shi.
To shikenan. Mu je, Allah ya sa mu same shi.
Amin.
Ɗan halak, dama wajenka za mu je.
Kai da?
Ni da Salim mana.
Salim. Ina shi Salim ɗin yake?
Gashi can a cikin mota?
Wani abu ne ya faru?
A'a, ba abin da ya faru sai alkhairi.
Bashir, me ke tafa da ku?
Wajenka muka zo don mu tattauna alaƙarka da Salim.
Wace alaƙa ce tsakanina da Salim?
Haba Buba, ai bai kamata a ce kana jaddada gaba tsakanina da kai ba.
Waye ya faɗa maka ina gaba da kai?
To idan ba gaba kake da ni.
Dan Allah duka kun shiru. Ku fa ba yara ba ne. Wannan kuma wannan maganar ai ba ta titi ba ce. Kai yanzu Buba, ina ka nufa?
Zan je kasuwa ne siyo kaya. Idan kuna da wata magana, sai ku faɗa in ji.
Shikenan. Yanzu mu gama tattaunawar da zamu yi, ni zan kai ka kasuwa.
Toshe kunnenki, mijinki ina son ki.
Kaga dukkaninku ku ba yara ba ne. A cikinku babu wanda ba zai yanke hukunci daidai da wanda ba daidai ba. Don haka hukuncin rayuwa zo mu zauna ne kuma zo mu saba. Amma bai kamata a ce kuna gaba da junanku ba. Yanzu kai, yanzu Buba, a ce kamar kai Buba wai kana gaba da Salim. Ai in ma matsala kuka samu sai ku daidaita a tsakaninku, babu wanda ya sani, ku sulhunta, kun yi abin ku kun binne. Amma me ya amfanin wannan gabar? Haba.
To shikenan. In dai ta ɓangare na ne, komai ya wuce. Kuma insha Allahu ba zan sake dawo da wannan maganar ba.
Alhamdulillah.
Ni ba riƙe ka a zuciyata ba Salim, daidai da ƙwayar zarra. Sannan kuma duk laifin da ka min, da wanda na sani da wanda ma ban sani ba, duk na yafe maka.
Duk abin da ya faru na san laifina ne, kuma kana yin fushi da ni ne domin ka gyara ni. Kuma ina mai sanar da kai cewa maganar Ma'u, insha Allahu na daina shiga haƙƙinta, na daina tauye mata wani haƙƙi nata.
To masha Allahu, na ji daɗin jin wannan magana daga bakinka. To ya Ma'u da Natin? Ina dai fata suna lafiya ko?
Wai ka ji mai ƙanne. O ni ba za a tambaye ni ba sai Ma'u da Natu ko? To dama inna sai neman ka take kullum, sai ta mun maganarsa, wai ina Buba, wai ina Buba, sai dai kawai ni dai in ce mata Buba yana nan, kawai zuwa gidan nan ne kawai ba zai ba.
Wato kuma manta da ni na sulhunta ku ta hira ku ke ma ba ta ni ba ko?
To ba ka dai shirya mu ba. Sheɗanin da ya shiga tsakani yanzu kaga sai dai ya ji kunya. Na fa gode Alhaji Bashir da jajircewar da kai, Allah ya daidaita mu tsakanina da abokina. Allah ya saka da alkhairi.
To ai ni na fi ku jin daɗi. Ni wallahi ma mamaki ko kunya ba ku ji ba, dan Allah kai da Allah kai da Allah ji ku.
Wato ni kaina idan na zauna ni kaɗai, abin sai dinga bani mamaki. Har nake tunanin ma anya ba wani ne ya shiga ya fita ya shiga tsakaninmu ba.
Ai ni ma abin ya ɗaure min kai. Ni ba abin da ma ya bani mamaki wai sai lokacin nan da ne maka korar kare, wai ni Salim na ce wa Buba kar ya ƙara shigowa gidana. Wallahi da na tuna wannan abun sai in ji ban ji daɗi ba.
Gaskiya ni ma abin yana ƙona min rai duk lokacin da na tuna.
Kawai dai yanzu Buba, abin da nake so da kai sai dai mu yafi juna kuma mu ta addu'a Duk wani ma shaiɗan da zai shigo mu fi ƙarfinsa kawai.
Amin. Amin. Ai mu kuma gode wa Allah. Mun ma yi haƙuri da juna fa a hakan ma.
Gaskiya ne. Da Allah ka ɗan yi haƙuri, zan ɗan ɗaga wata waya.
Ok, to ba matsala.
Hello?
Yanzu ko kira na ba ka yi, ka ji halin da nake ciki? Kwata-kwata baka damu da ni ba? Ba wata kulawa, shin na ci abinci ko ban ci ba? Na yi bacci ko ban yi ba? Kai fa ka min alƙawari cewa za ka dinga kulawa da ni, za ka dinga zuwa inda nake, amma har yanzu ko ƙeyarka ban gani ba.
Kin ga Fa'iza, dan Allah ki yi min haƙuri, na san na yi laifi kuma ba zan sake ba.
To shi kenan, na haƙura, amma da sharaɗi ba za ka sake ba.
Kin ga Fa'iza, na yadda.
Sweetheart, ya maganan baikon mu? Kwana biyu na ji ka yi shiru. Tun da ka tafi, ba mu sake yin maganar ba, kuma ban sake ganin ka ba.
Kin ga Fa'iza, ki kwantar da hankalinki. Ina nan ina ta shirye-shirye. Da zaran na kammala, kawai zan kirawo ki in ce na gama.
Ka ga sweetheart, idan kuɗi ne suka yanke maka ka faɗa min, ni sai na baka. Kuɗi ba matsala ta ba ce.
Ah, kin ga Fa'iza, ni dai yanzu ba na buƙatar wani tallafin kuɗi. Idan haka ya taso zan kirawo ki.
To shi kenan baby, yanzu yaushe za ka zo?
Kin ga Fa'iza, ki kwantar da hankalinki. Daga yanzu zuwa kowane lokaci za ki iya ganina.
Ni dai gaskiya na fi son ka samun lokaci.
To shi kenan, kina ji na? Daga yau zuwa gobe zuwa jibi ki zira idanuwanki za ki iya ganina. Wallahi wani sanata ne muke ta waya da shi, wai yana so dole sai mun yi program da shi a gidan rediyo, ni kuma gaskiya ba na so.
Ba ka so? To me zai hana ka yi?
Kai, wallahi ba na so.
Ai ni dai gaskiya a tunanina da ka je ka yi, saboda baka san alkarin da yake ciki ba. Da ka amince.
Kuma fa haka ne. Amma dai yanzu bari in bari in ya ƙara kira na ɗin, in ya so sai in amince ko?
Ba haka za a yi ba. Ka ɗauko wayar yanzu ka kira shi. Ai damar sai ta wuce ka.
A'a Buba, rabu da shi ya ƙara kira na.
Ni dai da ka kira shi yanzu.
Kai dai ka bari ya ƙara kira na, idan ya kirawo ni in ya so sai mu maganar in nuna mai na amince, amma yanzu da na kirawo shi to kaga zai ga kamar ina azarɓaɓin kawai a yi abin a wuce.
Tun da ka ce haka, ni damar ce ba na so ta wuce ka. Shi yasa ma ka ji na matsa ma akan lalle lalle ka kira shi.
Ai insha Allah.
Kar ya je ya kira wani fa.
Ai insha Allah wannan damar ba za ta wuce ni ba, kar ka damu, da ya kira wani kawai zan nuna ni na amince.
To shikenan.
Yawwa.
Masani, sannu da zuwa.
Yawwa Ma'u. Wai kuwa Ma'u, akwai abinci a gidan nan?
Abinci kuma?
Domin ba ni kaɗai na shigo ba, na zo tare da baƙo.
To, baƙo?
Kin ga baƙo ne na musamman, shi yasa nake so a haɗa mai abinci na musamman.
Ko dai Hamma Buba ne?
Ma'u kenan.
Shi kenan, yanzu yanzu nan bari na zo na haɗo masa abinci. Na haɗo.
Sama'u, kin ga farin ciki kuwa a idanuwanki saboda an ce Buba ko?
Ina zuwa, ina
Share hawayenki, toshe kunnen.
To, ga abincin ko? San abincin wannan.
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Wannan ai sai ka gama ci tukunna, sai ka gama ci. Ai yau tarban wannan ɗin aka yi ma shi yasa.
Wa alaikum salam. Ma'u, sannan ki Ma'u.
Haba Ma'u, to ki tashi ki shiga daga ciki mana. Kin zo kin tsira masa ido, sai ka ce wanda baki saba ganin sa ba. Dan ba mu guri dan Allah ya ci abincin, kin ji?
Amma Salim, kamar kana so ka min wata magana, kuma na ga ganin Ma'u ya sa ka yi shiru baka faɗa min ba. Me kake so ka gaya min ne?
Wato Buba, ina buƙatar kuɗi. Matsaloli ne sun sha kaina birjik. Na rasa ma yanda za a yi na lissafa su.
Salim, rayuwa ce fa yanzu sai dai a yi ta addu'a kawai.
Buba, ina buƙatar siyan muhalli saboda nan gidan a takure muke. Musamman ma ita Ma'u tana da kunya, ba fa ta iya fitowa tsakar gida ta zauna saboda kunyar inna. Buba, hakan ne yake sa Ma'u sai ta yi sati guda ba ta fito tsakar gidan nan ta zauna ba.
Ai ita kunya a bari ce, musamman ma mu a wajenmu Fulani.
Bayan matsalar muhalli, ga kuma ɗawainiyar yau da gobe. Samuna kullum ƙara raguwa yake yi. Ga ɗawainiyar yau da kullum. Kai ni wannan juna biyun ma da Ma'u take da shi, kullum cikin fargaba nake kan lokacin haihuwan nan ta zo bani da kuɗi. Da na tuna sai in ji hankalina yana tashi.
Rayuwa ce fa yanzu sai dai a yi ta addu'a kawai.
Buba, ai addu'a kullum yin ta ake, ana nan ana ta yi, amma na san cewa insha Allah nan gaba za a warware. Kai bari ma in gaya maka, yanzu akwai wani kasuwanci ma da nake so zan yi, kuma insha Allah in dai kasuwancin nan ya tabbata, to za a ji daɗi sosai da sosai. Abin da zan samu a cikin kasuwancin nan, ina mai tabbatar maka da cewa ya ishe ni in sai muhalli wadatacce.
To Allah Ubangiji ya tabbatar. Allah Ubangiji ya tabbatar.
Amin Buba. Amma sai dai akwai wata matsala guda ɗaya.
Matsala? Wace irin matsala kuma?
Buba, dole sai na zuba kuɗi, sannan wannan kasuwancin zai yiwu.
To fa, to kai yanzu Salim, a ina za ka samu kuɗi? Ka san fa kasuwanci yanzu fa dole sai da kuɗi.
To, wannan dalilin shi ya sa na zan nemi alfarma a gurinka, wadda na san wannan alfarman za ka yi min ita.
Alfarma kuma? Kuma alfarma a wajena? To Salim, ni da ba kuɗi gare ni ba, wace alfarma za ka nemi a gurina?
Ko ba ka da kuɗi Buba, kana da hanyar da za ka yi min a samu kuɗin nan.
Salim kenan. Wace hanya ce wannan kake faɗi da ni kaina ban san ta ba?
Buba, ina so dan Allah, dan Annabi, ka taimake ni, ka je wajen Baffa, ka gaya masa ka yadda da ni, wannan dukiya ta Ma'u a karɓo ta a damƙa min ita. Ka ga Buba, ni kuma sai na yi amfani da ita na ja jari.
Dakata. Yanzu kai Salim, hanni za ka kalla ka ce na je na karɓo dukiyar Ma'u na damƙa maka? Eh lallai. Wallahi kai dai ba mutumin kirki ba ne. Wato dama ka nemi mu shirya ne kawai don ka tambaye ni wannan buƙatar taka. Shi ne ka zo ka min wannan talalar haka har cikin gidanka.
Haba Buba, wallahi ba haka ba ne ba. Kar kai mun mummunar fahimta.
Matsawar ina doron ƙasa Salim, Matsawar ina lumfashi a doron ƙasa, ba za ka taɓa mallakar dukiyar Ma'u ba. Kai da tunaninka ka yaudare ni in ɗauki dukiyar marainiyar Allah na baka, ka cuce ta? Kai, tir da kai Salim, tir wallahi.
Buba. Haba Buba. Buba. Buba.
Har kun gama cin abincin?
Eh.
To ina Hamma Buba?
Ya tafi.
Ya tafi. Ya tafi kuma babu sallama?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, san ki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Ina da mata, ina san abata.
Inna?
Na'am. A'a. To.
Ni zan fita, inna.
Nan da nan da wuri-wuri haka?
Wallahi Allah inna, yau cewa ne bari in fita da wuri.
To gaskiya ne, an ce wai da sanyin safiya ake kama fara.
Gaskiya ne.
To, kana ji na? Jiya ne ta zuba idonku da mutumin. Har dare yayi bacci ya ɗauke ni. Za ku zo mu gaisa ba ka zo ba.
Oho, wai Buba?
Eh.
Wallahi bai samu shigowa ba saboda an mai wani kira ne na gaggawa a shago.
Lafiya dai in ce?
A lafiya kalau. Wasu ne suka bashi kayan anko. To shi ne sai suka kira shi, shi ne ya tafi ya basu.
Haka ne. To abin da nake so da kai, idan kun haɗu da shi, ka ce masa ni fa na yi fushi. Tun daga ba ɗaya ɗauke kafarsa daga cikin gidan nan. Me muka yi masa? Da kullum yana cikin gidan nan. Amma yanzu gaba ɗaya daina zuwa.
To shi kenan inna, zan gaya masa.
To shi kenan. Na gode, Allah ya maka albarka. Allah ya bada sa'a. Allah ya sa a fita a sa'a. Allah ya tsare.
To sai na dawo.
To a da lafiya. Allah ya albarka. A'a. Kai. Yaro mai hankali mai nutsuwa. Allah ya shirya min shi, Allah ba da sa'a.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata.
Salim. Salim. Ha.
Ina da
Wai me yake damun ka kwana biyu ne?
ina son
Kai ta faman tunane-tunane.
Me ka gani ne? Ba komai.
Amma ina tsaka da cin kasuwata, ka kira ni ka ce kana son gani na in zo in same ka inda kake?
To Bashir, menene ma bai faru bane ba?
Wai me Buba yake so da ni ne a garin nan?
A'a, Buba kuma? Wani abu ne yake faruwa tsakaninka da Buban?
Ba wani abu ne yasa na kira ka Hamma Buba. Jiya ne ka je gida kuma ka tafi ba mai sallama da kai ba. Mun yi mamaki sosai, shi yasa nake son in san dalili.
Ki faɗa min abin da ya kawo ki gurina, mu tattauna a kansa. Ba sai mun yi magana akan abin da ya riga ya wuce jiya ba.
Hamma Buba, hankalin Ma'u ne ya tashi sosai. Tana tunanin ko wani abu ya sake faruwa tsakaninka da Salim ne.
Eh to, wato maganar gaskiya Natu, na yi niyyar ɓoye muku abin da ya faru tsakanina da Salim a daren jiya. Amma gaskiya yanzu na yi tunani ya ga ya dace ki san me yake faruwa ma. Salim ne ya zo min da wata magana wacce ba zan iya aminta da ita ba. Saboda maganar babu komai a cikinta sai tarin son zuciya da kwaɗayi.
Wace magana ce, Hamma Buba?
Salim ne ya buƙaci da in je ƙauye gurin su Baffa domin na karɓo masa dukiyar Ma'u ya cinye, wai da sunan wai zai zuba jari a kasuwa ya kasuwanci.
Salim ɗin ne yake so ka karɓo masa dukiyar Ma'u gurin su Baffa?
Shakka babu. Wannan dalilin ne ya sa kika ga jiya muka yi kace-kace da shi. Hakan ne ya sa ma ko tsayawa mai sallama ban yi ba.
Hamma Buba, kamun daidai. Ni dama na daɗe da zargin Salim da rashin gaskiya. Da a ce ba aure tsakanin Salim da 'yar uwanmu, ban ga abin da zai haɗa mu da Salim ba. Da a ce 'yar uwanmu ba ta auren shi, wallahi ko a hanya na ga Salim ba zan masa magana ba.
Share hawayenki.
Wallahi Bashir, Buba baya son ci gabana. Duk wani abu da ya san zan ƙaru sai ya daƙile shi.
Yanzu kai Salim, baka ji kunyar abin da kake faɗi ba? Jiya jiyan nan fa ka zo ka same ni, ne muku sulhu tsakaninka da Buba. Kuma yanzu ko kunya baka ji ba sai ka zo ka same ni da wannan maganar?
Bashir, ban san abin da Buba yake nufi na da shi ba. Ni dai alheri nake nufinsa da shi ba sharri ba.
Kaga dakata dakata, yanzu ka faɗa min gaskiyan abin da yake faruwa.
Wato Bashir, Ma'u matata ce. Akwai tarin dukiya da yawa da iyayenta suka rasu suka ban mata. Amma yanzu haka dukiyar tana hannun baffansu wanda ya bani auren Ma'u ta sanadiyar Buba. Yanzu haka baffan Ma'u yana so ya damƙa min dukiyar Ma'u a hannuna. Saboda ya tabbatar da cewa Ma'u ba ta da wani duk duniya in ba ni ba. Saboda su haka al'adarsu take. Duk wata mareniya ana damƙa dukiyarta ne a hannun mijinta. Ɓacin raina ma tun da baffanta ya furta zai bani wannan dukiyar, Buba gabaki ɗaya ya ringa sa baƙin ciki a ciki. Wai sai shiga yake yana fita, ya shiga ya fita akan kar dai a bani wannan dukiyar ta yarinyar nan.
Salim, duk wannan abin da ka zayyana, mai isa baka sanar da ni jiya ba sai yau?
Ni kaina ban sani ba sai jiya da na ɗau Buba don mu ci abinci da shi a gidana. Shi ne nake gaya masa na samu wani kasuwanci da zan yi, amma gaskiya kasuwancin nan ana buƙatar manyan kuɗaɗe. Shi ne na samu Buba na ce masa ya je ya samu Baffa ya gaya masa ya ba da dukiyar nan ta Ma'u. Kaga sai in saka dukiyar nan a cikin kasuwancin ko? Shi ne fa na gaya masa na ce daga baya idan na karɓi dukiyar nan abin da aka samu zan raba biyu in ba ita ma Ma'u rabi. Kuma sannan shi ma fa ba haka zai tashi ba, shi ma za a ba shi wani abu.
Amma Salim, kai ka toɓara. Kai ka toɓara.
Ka toɓara?
Eh, kai ka toɓara mana. Ai ko ni ne haka zan yi tunani. Zai yi tunanin cewar ka nemi sulhu ne domin ka kawo masa wannan buƙatar. Kuma Salim ka sani, Buba yanzu baya ganin mutuncinka. Ko misƙala zaratan ko kaɗan baya ganin girmanka, a wulaƙance yake ganinka.
Wai yanzu Bashir, ni za ka ba wa rashin gaskiya kenan?
Ka rage son kanka da yawa, domin duk wajen wanda ka je kai zai ba wa rashin gaskiya. Kuma Salim, bai kamata ka fito ƙarara ba ka nuna Buba maitarka ta san a baka wannan dukiyar ba.
To shi kenan, ni dai yanzu kenan ba ni da tsuntsu ba ni da tarko. Buba ya ci mutunci na.
Kai kuma ka mara masa baya ko?
Salim, ka sa wa zuciyarka salama, komai zai warware. Kaga, ka tashi mu tafi fa.
A'a, ni ba tafiya zan yi ba, nan da ka ganni akwai ma wanda nake jira.
To ni zan tafi. Amma fa ka yi haƙuri.
Ba matsala.
Sai mun yi magana.
Allah ya tsare.
Ɗan wake fa duniya ne. Ma'u, ki ci man. Sai jujjuya shi kike yi. Kuma ke ba kika ce a ɗan waken nan kina sha'awa. Ko yanzu kuma cikin ne ba son ɗan waken, kin san abu mai ciki yanzu nan za ta ji tana son abu, yanzu za ta ji ba ta so. In kuma ba kya so a dafa miki wani abu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya gida. Yau ɗan wake muka samu a gida?
Wallahi kin ga Ma'u ce tace ɗan wake take so. Kin san abinki da mai ciki. To kin ga an yi ɗan waken ma gashi nan jujjuya shi take ta ki ci, wai kuma ba ta so. Kin ga ke ma ga kasan ki can a kicin, ki je ki ɗauko ki ci.
To ni dai yanzu zan shiga daga ciki na yi wanka na yi sallah ina fito na ci.
To shikenan.
Natu? Eh, no Hamma Buba on a yi mo sati bo?
Hamma Buba lafiyan shi ƙalau.
Me ya same shi?
Ba abin da ya same shi ina. Dama jiya ne ya zo gidan nan da daddare har suka ci abinci da Hamma Salim kuma ba mu gaisa da shi ba.
Ai ni ma jiyan ban gan shi ba. Amma yau da safe Salim ya ce mun kiran gaggawa aka yi masa a shago, ya tafi zai ba wasu mutane kayan anko.
Okay.
Yaya? Ba ki ci ba?
Zan ci, mama.
Mutumi na, albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Fari kal.
Kalkal.
Ai.
To na maka bincike, na gano cewa waye asalin baban Fa'iza da kuma tarin dukiyar da ya mallaka.
Ok. Elvis, ina sauraron ka, ba ni na sha.
A binciken da na yi, na gano cewa ma'aifin Fa'iza ba ƙaramin attajirin mutum ba ne. Kuma kasuwancin shi ba iya ƙasar nan Najeriya ya tsaya ba. Yana fita irin ƙasashen waje irin su China da Dubai. Yana da manyan gidaje a Abuja da Dubai. A yanda na yi lissafi da wani direban tanki. Tsabar kuɗi kuwa yana da su sun haura kusan naira biliyan 4. Kuma Salim, ka san me? Duk wannan tarin dukiyar, Fa'iza ita kaɗai ce ya ƙwallin ƙwal da za ta mallaki wannan dukiyar.
Tabɗijan, tirƙash, babban magana. Ai na zata Fa'iza tana da wasu 'yan uwa maza.
Tana da su mana, Allah ne ya ɗauki abin shi.
Elvis, kamar yaya?
Fa'iza tana da 'yan uwa maza guda uku, biyu sun rasu tun suna ƙanana, ɗayan kuma ya rasu shekara 2 baya da suka wuce sakamakon haɗarin mota, wanda shi ne babbansu. Yanzu haka maganar da nake maka, a lissafin da muka yi, Fa'iza za ta mallaki tarin kadarori da tsabar kuɗi da yawansu ya kai naira biliyan 4.
Allah Elvis, biliyan 4 fa ka ce, wai da gaske kake kuwa?
Ƙwarai ko da gaske.
Tabɗijan, ai kawai Elvis ka ce na zama biloniya, uban miloniya.
Abu ɗaya ne kawai ya rage maka Salim, kawai ka auri Fa'iza ka samu ku aihu da ita, shi kenan lissafin ka ya cika cif cif.
Tabɗijan, ai Elvis wannan shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa.
Kamar ya fa?
Ba ni da kuɗin da zan auri Fa'iza Elvis, kuma mahaifinta ya tabbatar min da cewa sai na aure ta zai cika min alƙawarin da ya min. Elvis, a halin yanzu ban da kuɗin da zan nemo in auri Fa'iza. Ban san ta wace hanya zan yi in nemi kuɗin nan ba da har zan haɗa mata kayan da za mu yi aure. Yanzu haka ƙoƙarin da nake ta yi in haɗa kayan baikon da za a kai mata, amma hakan ya gagara.
In ban da abinka, ka samu abokina Bashir mana ya haɗa maka kayan baiko mana. In ya so daga baya in ka samu sai ka biya shi, tunda shi harkar shi ce.
Gaskiya Elvis, ba na son Bashir ya san da wannan maganar. Saboda in har Bashir ya san wannan maganar, to fa ba zai bani goyon baya ba da har zan auri Fa'iza. To wai yanzu a ɓangaren ka babu wata hanya da za ka taimake ni da ita?
Akwai mana.
To ta yaya?
Kana ji? Akwai masu haɗa kayan aure bashi ko lefe. Idan bashi kake so, sai ku yi yarjejeniya da su. Idan kuma rance kake so su baka, sai ku je ku yi tsada da su su baka. Daga baya idan an gama ka ɗauki kayan su ka mayar musu.
Haba Elvis, wani rance kuma? Kaga mu je mu karɓa a matsayin bashi. Yaushe kake ganin za mu je?
Amma fa akwai wani hanzari ba gudu ba, Salim. A harkar nan duk da ake, dole in san menene rabona. Saboda kaga wannan abin da za mu je, wannan kayan da za mu je ka karɓa, ni zan je in tsaya ma.
Haba Elvis, wa ma zai ji? Ai ba ma sai ka faɗa ba. Kaga dole na rama wa kura aniyarta.
Salim mijin mace uku na Ilham da Ma'u ga kuma Fa'iza.
Sannan kuma akwai ta huɗu idan na zama multimaloniya insha Allah.
Mazajen fama.
Elvis, Elvis, kai.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Dakata, Ma'u, ba na iya jin zan iya cin wannan abincin.
Me yasa?
Wato Ma'u, ina cikin ibtila'i na rayuwa wanda matsaloli sun riga sun dabaibaye ni. Gashi dai haka da raina, amma wallahi a mace nake.
A mace kuma? Ya za a yi kana raye ka dinga kiran kanka mamaci?
Yanzu Ma'u, menene bambanci na da matacce? Ni yanzu gashi ba na iya amfana wa kaina komai. Ma'u, kina ganin fa ɗawainiyar gidan nan ma gagarata take neman yi. Saboda haka menene amfanin ci gaba da rayuwata?
Ka daina faɗin haka amma Salim, ka mai da komai zuwa ga Allah.
Na sani, amma ina da buƙatar siyan muhalli wanda za mu zauna ni da ke. Kina ganin inna ta kai munzalin a ce komai ni na ɗauke mata nauyi na rayuwa. Ma'u, bugu da ƙari, ina neman jari wanda zai kawo min ƙarshen wannan hali da nake ciki. Bayan haka, na samu harkar da zan samu kuɗi manya, sai dai ba ni da jarin da zan samu wa'innan kuɗaɗe. Ma'u, duk wa'innan maganganu da na zayyana miki su, ba ni da hanyar da zan iya magance ko ɗaya daga cikinsu.
Me zai hana ka lalubo hanya da za a samu jari ko da bashi ne?
Ma'u kenan. To da ina da hanyar da zan samu ma bashin, ai da baki ganni a cikin wannan halin ba. Kin ga Ma'u, kar ki ɗaga hankalinki. Waɗannan ma maganganun da na gaya miki, wallahi ba a san raina ba. Amma don Allah, kar.
Kar ki sa abin a ranki, kin ji ko?
Kakka damu, komai yayi zafi, maganin shi Allah. Yanzu dai don Allah ka daure dai ka ci abincin nan ko yaya ne.
Gaskiya ne.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Bashir, ina Salim?
Lafiya?
Lafiya ce ta sa ni neme shi, tambayar ka nake ina Salim.
Gaskiya ban sani ba.
Kana nufin ba kwa tare? Ina ta kiran wayarsa baya ɗauka.
To, ina tunanin yana gida, amma Ilham lafiya na jiki kamar a fusace.
Na san baya tare da Buba, duk inda nake tunanin zan same shi, na sa a kira min shi, amma ba a same shi ba. Bashir, idan na buga Salim a kotu, to za ka ji bayani.
Hello, Ilham.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko ba kowa a gidan ne? Salamu alaikum.
A'a. Wata sabon gani. Yau ke ce a gidan nawa?
Eh, ni ce.
To sannu da zuwa. Bari in ɗauko miki abin zama ko?
A'a, ba zama na zo yi ba. Gurin Salim na zo.
Ayya, Salim ai tun sassafe yau ya fita har yanzu bai da gidan nan ba.
To dama kan maganar da muka yi da shi ne. Tunda dai baya nan, zan iya ba da sako sai a gaya mar in ya dawo.
To wace magana ce kuma?
Ina son a gaya mar cewa yayi gaggawar kai min takardata. Idan kuma ba haka ba, to zai ji sammaci a kotu. Shine abin da ya kawo ni.
La, a take a gidan namu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Yaushe kika dawo? Kuma ina kika je?
Unguwa na je.
Wace irin unguwa? Allah dai ya sa ba gidan wannan matsiyacin yaron kika je ba.
Waje mai kika ɗauke ni ne?
Ilham, mara zuciya mana. Mara zuciya na ɗauke ki.
Wai Hajiya kike sanne da raina. Iya ƙoƙari na ina yi domin wannan mutumin ya bani takardata.
Wani irin ƙoƙari kike yi?
Hajiya, har gidansa fa na je fa Neman sa ban same shi ba.
Oho, ai da na tambaye ki yanzu, cewa kika yi min unguwa kika je. Ashe ku zancen nawa yana nan a tafi. Gidan nasu kika je. Ilham, wani irin rashin zuciya ne yake damun ki? Eh, kin mai da kanki sakarai, mara tunani, mara wayo? Kai Allah wadaran albasa da bata yi halin ruwa ba. Ni kamar ni Ilham, Hajiya Saude, ashe zan haifi yadda za ta dinga bibiyan namiji gidanta?
Hajiya, na je neman sa ne fa domin na jaddada masa ya bani takardata.
Sha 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 kawai. Wacce bata san inda yake mata ciwo ba. Inda Salim ya san darajarki, ya san muhimmancinki, kuma yana shakkaki, har zai barki yanzu bai kawo miki takarda gidanku ba, saboda kin zubar da zuciyarki, kin zubar da darajarki, kina bibiyarsa, ba dole ya dinga miki wulakanci ba. Da yake ke baki da tunani, banda sha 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 ce ke lusara.
Wallahi Hajiya.
Rufe min baki, wacce bata san inda yake mata ciwo ba.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata.
Ma'u sannu, in ce dai ba inda yake miki ciwo.
Karki manta alkawari na yi za na share
Babu ko ina, inna.
Da ƙafarki da hannunki duk jikinki ba inda yake ciwo?
hawayenki.
Babu ko ina, inna, babu abin da yake min ciwo.
Ni ba na son ga kina damuwa. Domin damuwarki ita ce damuwata. Tun da 'yar iska yarinyar nan shi'uma ta zo cikin gidan nan ta firgita ki, to wallahi har yanzu baki samu lafiya ba. Anya 'yan nan ba irin mayu bace ba kuwa? Sannu Ma'u, kin ji?
Assalamu alaikum. Inna? Me yake faruwa ne?
Babu komai.
Kamar ya ba komai, Ma'u?
Inna, kar ki faɗa mata komai.
Ha.
Ma'u, ai dole ta sani bayan tafiyar ku Ilham ce ta zo cikin gidan nan. Ta zo ta tankaɗe Ma'u.
Tabɗi. Wallahi da ina nan gidan ta tarar da ni sai na yi mata rashin mutunci.
Yanzu ke inda kina nan dukan addan zaki?
Ta fi ƙarfin a dake ta ne? Ke matan nan tun ba yau ba take miki bita da kulli fa. Ba wani abu ba ne fa, baƙin ciki ne kawai da baƙin hali irin nata. Wallahi da na san gidansu Umma, har can zan je sai na jawo matan nan kunne.
A'a na to, ai ba za a yi haka ba. A bar ta kawai a tura mata aniyarta. Abin da ta yi shi za ta girba.
Ai ba wani abu ba ne. Baƙin hali ne kawai irin nata da kishin da yake shirin kashe ta. Ai ba wani abu ba ne yasa ta tunkuɗe Ma'u saboda tana da ciki, ta tunkuɗe ta cikin ya zube.
To Allah ya kyauta. Allah ka rufa asiri.
Ina da mata.
Tumatirin ma har da mai ruwa ruwa kuka ebo min. To a zo a jajjaga a yi dafa duka. Abin da zaki kawai yanzu jajjage zaki ki ɗora girki.
To inna.
Kike huci kamar sabon maciji.
Buba, gaskiya ban ji daɗin abin da ya ƙara faruwa tsakaninka da Salim ba. Da ka shirya ku kwanan nan, amma an ƙara jin labarin wani abu ya ƙara faruwa wai kun ɓata? Haba!
Ka daina ganin laifina, Bashir. Salim ba mutumin kirki ba ne ba.
Ni ma na san ba mutumin kirki ba ne, amma in ka san halin mutum sai ka ci maganin zama da shi.
Bashir kenan. Abin nasa ne yayi yawa. Gaskiya ni ba zan iya masa ba.
Ka gan shi ma shi yake kira na.
To karkace masa mana tare.
Lafiya ne? Kana ina ne? A'a, kai faɗa min kana ina in zo. So nake ka zo, ina so za mu yi wata magana. Tom shi kenan, ka jira ni gani nan zuwa. Buba, abin da nake so da kai, ka daure mu je mu samu Salim.
Bashir, ka yi haƙuri. Wato alaƙata da Salim ba mai yiwuwa ba ce ba. Ai wannan da na yi nake sauraron ka. Wallahi tallahi saboda ina ganin girman ka ne. A halin da nake ciki ma yanzu, wallahi ko sunan Salim na ji an ambata, raina ɓaci yake.
Subhanallah, wannan bai kamata ba. Buba, wani irin furici kake yi? Wannan ba daidai ba ne.
Sai an jima.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Natu, ya na ganki ke kaɗai, ina Ma'u?
Tana ɗaki bacci take yi.
Bacci kuma da tsakar ranar nan ta bacci, lafiya kuwa?
Ba lafiya. Zauna za mu yi magana da kai, ai magana ba ta tsaye ba ce.
Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata.
Yau da rana bayan fitarka, Ilham ta zo cikin gidan nan neman ka, amma bata same ka ba. Ta bar ma saƙo a faɗa maka.
Ilham kuma? To wane saƙo ta bari a gaya min?
Ta bar min saƙo, ta ce in ka zo in faɗa maka, ka aika mata da takardar saki. Idan kuma ka ƙi, za ku haɗu da ita a kotu.
Kai, wai yanzu rashin kunyar Ilham har ya kai haka?
Ai Ilham rashin kunyarta ya wuce haka. Dan abin da ta yi min, inda kana cikin gidan nan ka gani, ina ga sai kai mata jini a jikinta za ta bar gidan nan.
To inna, har wani abu ta yi bayan wannan abin da ta faɗa ki gaya min?
Ai Salim, abin ba a cewa komai. Bayan ta gama fitsararta, ta gama ba da saƙon, ta je fita sai suka yi karo da Ma'u. Da ta samu ta tankaɗe Ma'u, ta jefa ta cikin murhu, yadda ka san ta jefa kwali, haka ta wa yarinyar nan. Sai da ƙwalla ta fito a idona.
Bangajewa?
Sosai kuwa, ba don Allah sa murhun ma mun kashe wuta ba, ina ga yarinyar nan sai ta ƙone.
Amma dai inna, ba abin da ya samu Ma'ungo?
Ta je ta kwanta. Amma Salim, abin da nake so da kai, me zai hana yarinyar nan ka bata takardarta? Gaba ba mu san me zai faru ba in ta dawo cikin gidan nan.
Shikenan inna, zan yi tunani, amma yanzu bara na shiga na ga Ma'u, na ga jikin nata. Ai ya zama dole ma mu rabu.
To shikenan, shiga ka gani.
Ma'u, inna ta ce Ilham ta zo nema na gida ko?
Eh, ta zo, har ma mun gaisa da ita.
A'a, Ma'u, da Ilham ɗin kuka gaisa? Gaskiya wannan haƙurin naki yayi yawa, dole ki rage shi. Ma'u, yanzu banda inna ta gaya min abin da ya faru, shi kenan ba za ki gaya min ba ashe?
Ka yi haƙuri. Ba na so na zama dalilin da zan shiga tsakaninka kai da Adda.
Yanzu, ya kike jin ƙarfin jikin naki? Ina fata dai ba abin da ya same ki ko?
Babu komai, lafiya ta ƙalau.
Kin tabbata kuwa? Ba fa na so ki ɓoye min komai, ki gaya min gaskiya.
Na tabbata babu abin da yake damuna.
Yanzu da kike ɓoye min, da da tsautsayi, ai da sai ta sa ki ki ɓari, ita kuma tana can gida ta miƙe kafafuwanta ba abin da ya same ta. Ai kuwa dolen doliya in ɗau mataki akan wannan abun, wajen hukuma zan kai ta. Ai muku tsakani ke da ita.
Don Allah Hamma Salim, ka yi haƙuri. Kada ka yi wa Adda haka.
Kin ga kawai a yi muku tsakani da ke da ita. A rubuta duk abin da ya same ki, kawai ita ce, ko menene ya same ki ita ce kawai.
Ka daure ka yi haƙuri. Don Allah ina roƙonka, ka daure, ni komai ya wuce a wajena.
Shikenan. Ni bara na kirawo ta a waya in ja mata kunne da kaina.
Na ba da saƙo a gida, an faɗa maka?
Kinga, dakata, ba wai na bugo miki waya bane ba domin in gaya miki kin ban mun saƙo. Na kirawo ki ne ne miki gargaɗi kar ƙafarki ta ƙara taka ƙofar gidanmu. Idan kuma baki yadda ba Ilham, wallahi zan ɗau mummunan mataki a kanki.
Idan har Ba ka son na ƙara zuwa gidanku. To ka sauwaƙe min mana kamar yadda na buƙata.
Kinga, ba dai takarda ba, ki kwantar da hankalinki. Zan kawo miki takarda har gida. Ni da hannuna zan baki takardar.
Amma Salim, don Allah ka yi haƙuri. Ba na son saki ya shiga tsakaninka kai da Adda a dalilina.
Wai ke Ma'u, in tambaye ki, wai ke wace irin mace ce? Kinga, Ilham ita fa ba ta da wani buri da ya wuce in sake ki. Ko ke baki sani ba ne ba?
Na sani, amma ita daban, ni daban.
Kai, ikon Allah. Abun mamaki baya karewa a wajen ki Ma'u. Tabɗi can.
Ni ko Ilham, in tambaye ki mana, ya maganar ki da Salim?
Na ba da saƙo mahaifiyarsa ta gaya masa idan har in ya dawo a gaya masa ya kama takardata, in kuma ba haka ba to zai ji sammaci a kotu.
Kai, kin burge ni kuma kin yi min daidai.
Wai na zo zan fito ma wannan shegiyar bafulatanar wai ta taho za ta min magana. Tuntuna na sa hannuna na bangaje yar iska na gaba, ban ma san halin da take ciki ba yanzu.
Don Allah, ki ce je yaƙi kika yi.
Yaƙi sai ka ce wata soja? Ni fa duk wannan ƙoƙarin na da nake yi, Hajiya fa ba ganin sarki ba.
Ai ba za ta gani ba, Ilham. Sai ta ga takardar saki kaɗai a hannunki shine hankalinta zai kwanta. Kuma bari ki jin gaya miki. Ni fa ina ganin Salim ɗin nan naki asiri ya miki, duk da dai na ga asirin yana shirin karewa.
Aisha kenan. Tsakanin da Salim babu wata asiri. Soyayya ce kawai. Yarda ne kawai ba za ki yi ba, amma babu wani asiri da Salim ya min.
Ni fa Ilham ba zan yadda ba. Shi ma wanda ya asirin yanzu haka da zai ji wannan magana ba zai yadda ba asirin yayi. Kuma kin ga shekaran jiya da muka je gurin malam ni da Hajiya yake faɗa mana wallahi ba haka kawai Salim ya barki ba. Kin san me? Tun da kwanaki ukun da kika ɗiba masa sun cika kuma bai kawo miki takardar sakin ba, wallahi kawai akwai maka shi a kotu.
A'a, ba za a yi haka ba. Akwai wata dama ta ƙarshe da zan bashi. Idan bai yi amfani da ita ba, to sai dai ya ji sammaci kawai a kotu.
Don Allah haɗa wutan nan ki yi ki dama, da alama ma yunwa take ji. Tun da kika ga ta fara hamma, yunwa take ji.
A'a inna, ni ba yunwa nake ji ba.
Ƙarya kike, na san ki da fulatanci, kina son abu ba za ki fito ki ce kina so ba, sai dai ki bar abu ya ta cutar ki. Iki yiki dan Allah ki dama maza.
Ni bari na tashi na gama dama.
A la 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 la, haram giya a gidan malam zauna. Ke da ake rini ta ke kwai a kan fa ina zan barki tafi gindin wuta. Ki zaman ki.
Hello?
Hello baby na, good morning.
Fa'iza, ke ce da sassafen nan?
Ni ce mana. Ka tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Laifi kai mun na ce fa bari na sanar da kai.
Laifi kuma Fa'iza? Kinga, ai da kin bari na fito idan muka haɗu sai in baki haƙuri.
To ai baka tsaya na sanar da kai laifin naka ba.
Kinga Fa'iza, ki sanar da ni laifin da ne miki. Kinga in ya so sai in baki haƙuri.
Elvis ne yake faɗa min jiya cewa ka gama da kayan baikona, amma ko ka kira ni ka sanar da ni.
Kinga, na ƙi faɗa miki ne kawai saboda ne surprising ɗinki. Kina ji na, ki bari idan na fito kawai sai mu haɗu.
To shikenan baby, na barka lafiya. Sai mun haɗu.
To shikenan, na gode. Kai, wannan yarinyar ba a raba ta da shirme. Kai!
Muslim.
Na'am.
Dama ina so mu yi wata magana ne tun jiya da daddare, amma sai na ga dare yayi, na ce bari na bari sai da safe.
Ina jinki. Allah ya sa dai ba wata matsalar bace ba ko?
Na zauna ne na yi tunani. Duk wa'innan matsalolinka babu abin da zai iya magance maka shi sai kuɗi.
Gaskiya ne.
To shi ne sai na yi nazari. Na ce me zai hana na faɗa wa babba ya bani dukiyata, in ya so sai na baka. Tun da ka ce kana so ka yi kasuwanci kuma ka saya mana muhalli.